Za a ji Prime Minister Hungary Viktor Orban ya aiki wa shugabannin ƙasashen Turai saƙon cewa idan Donald Trump ya lashe zaɓen Amurka, za a ga sauyi a yaƙin Ukraine. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi a birnin Nairobi na Kenya. A jihar Kano, Majalisar Dokoki ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu.
Wannan doka ta ƙunshi masarautu guda uku. Akwai masarautar Gaya wadda ta haɗa Gaya, Albasu da Ajingi. Akwai masarautar Karaye wadda ta haɗa Karaye da Rogo. Akwai masarautar Rano da ta haɗa Rano, Kibiya, Bunkure.
A jamhuriyar Nijar kuma, masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne suka gudanar da taron neman hanyar kawo ƙarshen musgunawa mutane a gidan yarin ƙasar.
Kowa sani da gidan kason Niger akwai matsaloli. Akwai matsalolin mutane wanda wuri sai ga wurin da aka ce wurin mutum 100 guda, sai ga wurin kuma hawar mutum 500. Sai aka kai gidan kaso barka amince ka.
Za kuma a ji yadda wasu jam'iyyun adawa suka nuna rashin gamsuwarsu game da ɗage tagwayen zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a Kamaru, amma sai bayan Aisha Sharifafa ta gabatar da labaran duniya.
An samu dogayen layuka a wuraren da ake ɗaukar aikin soja a Ukraine, a yayin da a ranar da aka ware don ɗaukar bayanan maza 'yan tsakanin shekaru 18 zuwa 60 ke gab da cika.
A man at one tells us he thinks it's cool to volunteer and use weapons worth
Wakilin BBC ya ce wani mutum ya shaida musu cewa yana ganin abu ne mai kyau ya bayar da gudunmuwarsa da kuma amfani da makamai na miliyoyin fama-famai. Yayin da ɗaya daga cikin mutanen da suka je wajen kuma ya ce shi a cikin damuwa yake saboda idan aka bashi aiki zai tafi ya bar ɗansa wanda yake da naƙasa. Duk wanda bai zo ya bayar da bayaninsa ba, za a ci tararsa ko kuma a gurfanar da shi a gaban kotu. Ma'aikatar harkokin tsaron Ukraine ta ce kawo yanzu maza fiye da miliyan 4 sun zo sun bayar da bayanansu. Ukraine dai na fuskantar ƙarancin ma'aikata a yayin da Rasha ke ci gaba da lugudan wuta. Kasar na ƙoƙarin ƙara yawan ma'aikatanta domin cike gurbin waɗanda suka rasu ko kuma suka nakasa sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar. Prime Minister Hungary Viktor Orban ya rubuta wa shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai sako cewa a shirye Donald Trump yake ya yi aiki a matsayin mai shiga tsakani don kawo zaman lafiya a yaƙin da ake a Ukraine idan har ya samu nasara a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Mr. Orban ya fuskanci suka a cikin ƙungiyar saboda a ziyarar da ya kai Rasha a baya-bayan nan, a wani ɓangare na ziyarar diplomasiyar da ya kai inda kuma aka gan shi ya ziyarci Ukraine da China da kuma Mr. Trump a Amurka. Jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai wanda suka hakikance cewa Mr. Orban, wanda yake da alaka ta kud da shugaba Putin, bai wakilci ƙungiyar yadda ya dace ba. Mai magana da hukumar tarayyar Turai Stephen Dikiya Maska ya bayyana cewa
We want to mark our disapproval with the Prime Minister Orban's
ya ce muna son mu nuna rashin amincewa akan abin da Prime Minister Orban ya yi na ziyartar ƙasashe uku akan batun yaƙin Ukraine. Hakan wani mataki ne na zubarwa da ƙungiyar mu kima, kuma abu ne da ba mu amince da shi ba. Sanatan jam'iyyar Republican da Donald Trump ya zaba a matsayin wanda zai masa mataimaki a takarar shugabancin Amurka da yake nema, JD, wato JD Vance, ya ce tsohon shugaban Amurka ya zaɓe shi ne domin ya taimaka mishi su samu nasara a zaɓen watan Nuwamban da za a yi. Da yake jawabi kafar yada labarai ta Fox News, Sanata Vance bai ɓoye abin da ya yi a baya-baya ba na sukan Mr. Trump, to amma ya ce yanzu ya sauya ra'ayi. Da yake sukar Joe Biden, ya nana da cewa shugaban na yunkurin tura Mr. Trump zuwa gidan yari. Kazalika Mr. Vance ya kuma bayyana matsayarsa akan cewa China babbar barazana ce ga Amurka. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An kashe mutum guda a yayin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a kusa da Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya. Rahotanni sun ce 'yan sanda ne suka harbi mutumin bayan sun yi taho gama da masu zanga-zangar.
Nairobi city center has been shut down. The streets are empty and shops are closed as protesters.
Wakilin BBC ce an rufe wata babbar cibiya a Nairobi. Hanyoyi sun kasance ba kowa, sannan shaguna ma duk a rufe a yayin da masu zanga-zangar ke kwafsawa da 'yan sanda. Masu zanga-zangar na buƙatar gwamnati ta ɗauki alhakin kisan gwamman mutanen da aka yi a yayin boron da aka yi a baya-bayan nan kan nuna ƙin amincewa da haraji. Suna kiran da gurfanar da jami'an 'yan sandan da suka aikata wannan aika-aika da kuma kiran shugaba William Ruto ya yi murabus. Jami'ai a gabashin Afghanistan sun ce akalla mutum 40 sun rasa ransu sakamakon mamakon ruwan saman da aka yi wanda ya haddasa ambaliyar ruwa. Akwai wasu kusan 350 kuma da suka samu rauni. Mamakon ruwan sama gami da tsawar da aka yi a lardin Nangarhar a daren jiya Litinin kuma ya lalata gidaje 400 a cewar jami'an hukumar agajin gaggawa a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe ki Aisha Sharif Baffa.
Rahotanni kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, Prime Minister Hungary Victor Orban ya aike wa shugabannin ƙasashen Turai wasiƙa yana mai sanar da su cewa ɗan takarar shugabancin Amurka Donald Trump zai kasance cikin shirin shiga tsakani a yaƙin da ake yi da Ukraine idan ya ci zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba. Mr. Orban ya sha caccaka a tarayyar Turai saboda ziyarar da ya kai kwanan na Rasha. Wani rangadin diplomasiya da ya kai shi har Ukraine da China da kuma wajen Mr. Trump a Amurka. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Jami'an ƙungiyar ta EU sun jaddada cewa Mr. Orban, wanda ke da alaka ta kud da kud da shugaba Putin, ya gaza wakiltar ƙungiyar yadda ya kamata. Kuma a wani mataki mai muhimmanci, fiye da wakilai 60 na majalisar tarayyar sun yi kira da a janye wa ƙasar Hungary 'yancin kada ƙuri'a saboda balaguran da Mr. Orban ya yi zuwa Rasha. A halin da ake ciki kuma, hukumar ƙungiyar ta ce za ta kaurace wa duk tarurruka na yau da kullum da Hungary za ta shirya a yayin da ƙasar ke riƙe da shugabancin karba-karba na ƙungiyar. Kakakin hukumar tarayya ta Turai Stefan de Keersmaecker ya bayyana matakin a matsayin wani abu mai muhimmanci.
We want to mark our disapproval with the Prime Minister Orban's uncoordinated trip to third countries.
Ya ce muna so mu nuna rashin jin daɗinmu kan ziyarar da Firayim Minista Orban ya yi ba tare da tuntuɓa ba zuwa ƙasashe uku, musamman kan yaƙin Ukraine wanda ya janyo rarrabuwar kawuna tsakanin mambobin tarayyar ta Turai, kuma domin nuna rashin amincewa ne aka ɗauki wannan matakin.
Symbolic gesture has been taken.
A wata hira da yi da gidan talabijin na ƙasar Sifaniya, babban jami'in kula da harkokin waje na ƙungiyar ta EU Josep Borrell ya yi kakkausar suka kan shugaban na Hungary.
Por lo tanto, si Hungría, como país soberano, independiente, dueño de su política.
Ya ce idan har ƙasar Hungary a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, mai kula da manufofinta na harkokin ƙasashen waje, tana son ta ziyarci wanda ta ga dama, to wannan na cikin 'yancin da take da shi, matuƙar dai bai saba wa matsayin da ƙungiyar tarayyar Turai ta ɗauka ba, kuma baya saba wa matsayin da aka ɗauka na bai ɗaya. Idan kuma ya yi hakan ne a matsayin shugaban majalisar, to a gani na hakan bai dace ba, domin shugabancin majalisa na karɓa-karɓa ba shi da masaniya a harkokin waje.
Competencias en política exterior.
A wasiƙar da ya aiki wa majalisar, Mr. Orban ya ba da shawarar sake buɗe hanyoyin tattaunawar diflomasiya kai tsaye da Rasha yayin da ake ci gaba da tuntuɓar juna da Kiev. Orban da ya daɗe yana sukar irin gudunmuwar soji da ƙasashen Turai ke baiwa Ukraine, saɓanin matsayar yawancin ƙasashen na tarayyar Turai da ke goyon bayan yaƙin da Kiev ke yi da Rasha.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoton. To idan muka je jihar Kano, Najeriya, Majalisar Dokokin jihar ce ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu. Sabuwar dokar ta tanadi masarautun Gaya da Ƙaraye da Rano a matsayin ƙananan masarautu masu daraja ta biyu, kuma dukkaninsu za su kasance ne a ƙarƙashin masarautar, wato masarautar Kano mai daraja ta ɗaya. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan wata babbar kotu a jihar ta haramta wa sarkin Kano na 15 da sauran sarakuna huɗu da gwamnatin ta sauke ayyana kansu a matsayin sarakuna. Daga Kano ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Zahraddeen Lawan.
Mataimakin shugaban majalisar Muhammad Bello Butu-Butu ne ya gabatar da batun, inda kuma shugaban masu rinjaye Honorable Lawal Hussaini Dala ya yi ƙarin bayani kan dokar, inda ya shaida min cewa dama tuntuni sun yi wa dokar karatu na ɗaya, amma saboda magana tana gaban kotu suka tsahirta sai jiya da yau suka kammala aiki kan sabuwar dokar.
Jiya cikin ikon Allah da kotu ta bamu iko ta haramta wa'annan kiran kansu a matsayin sarakuna, kaga babu wani kaidi kenan yanzu ga mu majalisar dokoki muna da ikon ci gaba da maganganu akan abin da ya shafi sarauta. Don haka muka da muka wannan doka karatu na biyu, aka yi mata karatu na biyu, kuma aka koma zama na yin doka, aka yi doka. Wannan doka ta ƙunshi masarautu guda uku. Akwai masarautar Gaya wadda ta hada Gaya, Albasu da Ajingi. Akwai masarautar Karaye wadda ta hada Karaye da Rogo. Akwai masarautar Rano da ta hada Rano, Kibiya, Bunkure. Wayannan masarautu ne masu daraja ta biyu. Za su ringa karɓar umarninsu ne da maganganunsu cancakat ga sarki mai daraja ta ɗaya, babban sarki mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi.
Honorable Lawal ya kara da cewa sun samar da sabbin ƙananan masarautun ne don ragewa al'ummomin yankin da aka rushe wa masarautun raɗaɗi, kasancewar sun saba da al'amuran sarauta.
Halin da ake ciki, akwai gurare da wayannan masarautu ya shafa suna da buƙatar wataƙila ganin wani abu mai kama da sarauta ko sarauta, a rage musu damuwar cewar an raba su da abin da suka ɗan saba da shi wajen shekaru 4 ko 5. Don haka aka wayannan masarautu masu daraja ta biyu, gwamna yana da iko ya zaɓo wani mutum wanda ya jibanci irin wayannan gidaje ko ahalinsu, ya naɗa kowa ma daga ciki ya ce kai ne sarki. Za a yi doka nan gaba wadda za ta ce suwaye masu gado, kuma daga gidan wa, daga gidan wa, daga gidan wa.
Na tambaye shi ko ina matsayin sauran ƙananan hukumomin da ba a ambato ba a cikin sabbin masarautun, Sai ya ce.
Ƙananan hukumomi duka wanda ba ambata a nan ba mulkin sarkin Kano ne, har wayanda aka ambata duka, amma su wayannan ƙasar sarakuna masu daraja ta biyu suna da mulki su ma, hakiman da suke faɗo a ƙarƙashin su ba za su tafi kai tsaye su hurɗa da mai martaba sarkin Kano ba, sai sun bi ta hannun wayannan sarakuna nasu.
Bayanai na cewa yau ne majalisar dokokin jihar Kano za ta miƙa wa gwamna dokar don ya sanya mata hannu ta zama cikakkiyar doka. Kuma har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton babu wani bayani takamaimai yaushe ne gwamna Abba Kabir Yusuf zai sanya wa dokar hannu. Idan za ku iya tunawa dai, a ranar 23 ga watan Mayun shekarar nan ne bayan majalisar ta rushe dukkan masarautun jihar biyar da aka kirkira a shekara ta 2019, kuma jim kaɗan bayan rattaba hannu akan dokar, gwamna ya sanar da naɗa Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano na 16 bayan da ya sauke Aminu Ado Bayero daga kan karagar. Kuma tun daga wancan lokacin ne aka shiga jani'in jaka da shari'o'i a kotuna daban-daban kan wannan al'amari. Kuma yanzu haka sarkin na 16 Aminu Ado Bayero yana gidan sarki na Nasarawa, yayin da shi kuma Muhammadu Sanusi na biyu ke zaune a gidan sarki na Ƙofar Kudu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To anan kuma batun ƙarin albashi ne, inda gwamnatin Najeriya ta ce tana goyon bayan ƙarin albashin ma'aikata, sai dai ba za ta iya biyan abin da ƙungiyoyin ƙwadago suke buƙata ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ne bayyana haka a ƙarshen taron majalisar zartarwar ƙasar. Wannan na zuwa ne lokacin da ake sa ran za a koma teburin tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi tsakanin shugabannin 'yan ƙwadago da shugaban Najeriya. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Buhari Muhammad Fage.
Da alamun har yanzu zaune bata ƙare ba kan batun mafi ƙarancin albashi da ake ta zuwa ana dawowa tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. A yanzu dai gwamnatin Najeriya ta fito ƙarara ta bayyana matsayarta cewa ba za ta iya biyan abin da ƙungiyoyin ƙwadago suka nema ba a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar, saboda ba ita kaɗai ke da haƙƙin biyan albashi ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya ce akwai gwamnatocin jihohi da kuma kamfanoni masu zaman kansu waɗanda dole a yi musu kallo na tsanaki.
The federal government is not in opposition to wage increase. President and the Federal Executive Council.
Gwamnatin tarayya ba za ta iya ƙarin wannan albashi ba. Shugaban ƙasa da gwamnati ba za su iya ƙarin albashi ba. Batun shine samar da albashin da za mu iya karewa, wanda hakan ke nufin ƙarin albashin da ba zai iya haifar da ƙasar hauhawar farashi ba. Ƙarin albashin da sauran gwamnatoci da masana'antu za su iya biya, ba kawai gwamnatin tarayya ba. Abin da za mu iya ci gaba da biya ba tare da samun tangarɗa ba. Dole gwamnatin tarayya ta amince da abin da za ta iya biya tare da sauran gwamnoni da masana'antu.
And the organized private sector will also be able to go along.
Ya ce ko da wasa gwamnati bata taɓa adawa da ƙarin mafi ƙarancin albashi ba. Kuma hakan ya sa shugaban Najeriya ya tattauna da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago a makon jiya domin samun mafita.
Yes, there will be wage increase because there's already proposal.
Eh, tabbas za a samu ƙarin albashi saboda a yanzu haka akwai batun a gaban shugaban ƙasa, kuma akwai rahoto a gabansa kan hakan. Shugaban ƙasa yana ci gaba da tattaunawa da masu ruwa da tsaki kan al'amarin. Shi ya sa ya zauna da su a makon jiya, kuma zai sake zama da su a wannan mako kamar yadda suka nema. Zai sake zama da su a ranar Alhamis mai zuwa domin bayyana matsaya ta ƙarshe ga 'yan Najeriya ta hanyar aika hakan ga majalisun dokokin ƙasa.
Also sending this to the National Assembly.
Abin jira a gani dai yanzu shine ƙarshen taron da za a yi a ranar Alhamis tsakanin shugaba Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙwadago da suka nemi 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi domin tashi daga naira 30,000 da ake bayarwa a yanzu. Ita kuma gwamnati ta nemi ta biya 62,000, wani abu da 'yan ƙwadagon suka yi ƙemu digis a kai. Ƙungiyoyin ƙwadago dai sun ce a shirye suke su tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, matuƙar ba su samu daidaito tsakanin su da shugaban Najeriya ba a ranar Alhamis. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Akwai wasu ƙarin labaran a shafinmu na bbchausa.com, inda kuke iya zama ku iya sauraron mu kai tsaye. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar kenan. Ƙarfe 2 da minti 14 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin rana.